رضاهما على الوجود بأسه وهدى الذي خصصه بواسع سلوى الكليم بها وعلي اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
آية.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa Allahu nuru samawati wal ardi har zuwa ƙarshen aya.
قال كعب الأحبار.
Ka'abul Ahbari ya faɗa.
وابن جبير.
Ibn Jubairin shi ma ya faɗa.
المراد بالنور الثاني هنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Abin nufi a wannan aya da nuru na biyu, wato inda ya ce matsalu nurihi. Nurihi ɗin wato nuru Muhammad, wato matsalu nuri Muhammad.
وقوله تعالى مثل نوره أي نور محمد صلى الله عليه وسلم.
Wato yana nufin matsalu nuri Muhammad, kwatankwacin yadda hasken shugaba yake sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama.
نعم.
Kamishkatin fiha misbah.
نعم. نعم.
Al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyyatin yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha.
وقال سهل بن عبد الله.
Sayyidina Sahal dan Abdullahi Tustari ya faɗa.
المعنى الله هادي أهل السماوات والأرض.
Abin nufi da Allahu nuru samawati wal ardi, wato Allahu hadi ahli samawati wal ardi. Allah shine mai shiryar da bayinsa da suke a sama da kuma bayinsa da suke a ƙasa.
ثم قال مثل نور محمد.
Sannan Ubangiji ya ce masalu nuri Muhammadin.
إذ كان مستودعا في الأصلاب.
Wato lokacin da shugaba yake abin adanawa a cikin tsatsai na kakanninsa.
كمشكاة.
Kai ka ce wato fitila ce.
صفتها هكذا، صفتها كذا.
Wanda sifarta irin wannan misali wanda Allah ya bayar, wato ba fitila ba, alkoki ake cewa ko? Alkoki, kamar misalin alkoki ne wanda a cikin alkokin kuma fiha misbah, ga fitila a cikin alkokin.
نعم. نعم. وأراد بالمصباح قلبه.
Kuma abin da Allah yake nufi a wannan misali da ya bayar, abin da yake nufi da fitilar wato zuciyar ma'aikin Allah. Shi kuma wannan alkuki abin da Allah yake nufi da shi wato ƙirjin ma'aikin Allah wanda yake ɗauke da zuciyar tasa.
والزجاجة صدره.
Eh to kaskon ƙarɗin kuma wanda Allah yake cewa al-misbahu fi zujajati, wato shi harshen fitilar yana cikin kaskon ƙarau.
نعم. نعم.
To kaskon ƙarau ɗin shine ƙirjin ma'aikin Allah.
نعم.
Shi kuma wannan wato kamar lagwanin ya ba da hasken shine zuciyar ta ma'aikin Allah.
نعم. أي كأنه كوكب دري.
Ya kuma bayar da wani misalin na biyu wanda yake mafi ƙarfi daga wannan, ya ce kai ka ce zuciyar ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama saboda tsananin hasken da Allah ya cika ta da shi, kai ka ce tauraro ne mai tsananin haske.
نعم. لما فيه من الإيمان والحكمة.
Saboda abin da Allah ya cika zuciyar da shi na daga imani da hikima.
يوقد من شجرة مباركة.
Wanda wannan wato haske na zuciyar ma'aikin Allah ana rura shi daga bishiya, ko a ce icen bishiya wacce Allah ya sanya mata albarka, wacce ita ce bishiyar zaituni.
نعم. أي نور إبراهيم عليه الصلاة والسلام.
To ita kuma wannan bishiya ta zaituni da Allah ya ambata, wato shi ma kwatance ne. Abinda Allah yake nufi da wannan bishiya ta zaituni, wato Sayyidina Ibrahim. Wato Sayyidina Ibrahim shine tushen, shine bishiyar wacce daga gare shi Allah ya tsiro da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kamar da ya bayar da misali a nan cewa wato shi hasken wannan fitila an ɗosano shi ne daga hasken wutar da aka rura ta daga itaciyar zaituni.
وضرب المثل بالشجرة المباركة.
Ubangiji ya saba misali da wannan bishiya mai albarka, wato zaituni.
وقوله.
Da kuma faɗinsa.
يكاد زيتها يضيء.
Faɗin kuma Ubangiji da yake cewa ya kadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar.
أي تكاد نبوة محمد صلى الله عليه وسلم تبين للناس قبل كلامه.
Wato annabtar shugaba tana kusata ta bayyanar da kanta da kanta, ko da ma bai buɗe baki ya ce shi annabin Allah ne. Saboda irin hasken da aka cika shi da shi, wato da zai ja baki ma ya gum, ya ƙi cewa uffan, in kana da hankali ka kalle shi za ka san annabin Allah ne.
كهذا الزيت.
Kwatankwacin wannan mai na zaituni.
وقد قيل في هذه الآية
Wanda saboda albarkarsa, kamar da Allah ya faɗa, yake kusata ya kunna kansa da kansa ya bayar da haske, ko da ba a ƙyasa wuta a gare shi ba.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
Shi ne ban baɗan nasa yake faɗa ko?
نعم.
Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika bil khabar. Sayyidina Rasulullahi, ko babu wata mu'jiza da ya zo da ita, ka kalli fuskarsa kurin za ta baka labarin cewa shi ma'aikin Allah ne. Shi ne abin nufi da yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, nurun ala nur.
وقد قيل في هذه الآية غير هذا.
An faɗi wani wannan kuma a cikin wannan aya akan me ma'anar wannan kwatance da Ubangiji tabaraka ta'ala ya bayar da shi hawa-hawa.
والله أعلم.
Allah shine masanin haƙiƙar abin da yake nufi da wannan kwatance da ya kawo a wannan aya mai albarka. Ana akwai mas'aloli masu tarin yawa. Akwai bayanai masu faɗin gaske. Yanzu inda za a buɗe bayanin wannan aya, a je wajen malaman ilimin balaga, irin gwanintar da Allah ya yi a cikin wannan aya, sai a share yinin gaba ɗaya akan bayanin irin gwanintar da Allah ya yi ta ilimin bayani a cikin wannan aya mai albarka. Idan ka komo wajen malaman tauhidi, shi ma in ka shiga ƙwalƙwale irin bayanin taujihatu na wannan aya a tauhidance, nan ma sai a share yini ba a ƙare ba. Imamu na Hujjatul Islami Abu Hamidin Al-Ghazali, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya yi littafi musamman wanda ya magana akan wannan aya mai albarka da kuma ire-irenta, irin ayoyi waɗanda Allah ya ambaci haske a cikinsu, da kuma hadisai na Sayyidina Rasulullahi waɗanda su ma aka ambaci asrarun Ubangiji da suke a cikin a ƙunshi a cikin haske. Sayyidina Rasulullahi ya yi bayanai a hadisai da dama wanda Duk suke akan wannan layi. Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, Allah ƙara yadda gare shi, ya yi littafi musamman wanda ya kira shi Mishkatul Anwari, wanda ya yi shalalleku a cikin bayanan nasa, ya yi bayanai masu zurfin gaske kuma masu tsaurin gaske, wanda ya yi su a bisa irin ƙadamin ilimin da Allah ya ba shi gwaninta a cikinsa, wato ilimin falsafa irin ta zamaninsa. Ya yi bayanin daidai da haƙa'iƙu wanda ilimin falsafa ya kai gare su a zamaninsa. Ya yi bayanai masu zurfin gaske. Kuma idan za a yi wata gayauna akan ayar, ayar ta ƙunshi babbar gaba wacce ya kamata mu tsaya a kanta, mu sa ta a madubai iri-iri. Wannan nuru da Allah ya ambata a cikin su ayar, Allahu nuru samawati wal ardi. Me Allah yake nufi da nuru samawati wal ardi? Anan zaka tafi zahirin ayar, Allahu nuru samawati wal ardi. Ubangiji tabaraka ta'ala shine hasken sammai da ƙasai. To abin tambaya anan, shi Ubangiji haske ne? Allah haske ne? To Aminu Janshi ya ba da wannan amsa, yana cewa da haske da duhuwa, kusanci da nisa da danginsu ɗaya ne ga mai Ahmada. Ubangiji a wajensa da haske da duhu da kusa da nesa duk ɗaya suke a wajen Allah. To, in har za a ce da haske da duhu ɗaya suke a wajen Allah, to ya za a yi shi Allah kansa ya zama haske? Amma kuma ga zahirin aya ya kira shi, ya saki haske akan Allah ɗin, ya ce Allahu nuru samawati. Kuma abin mamaki, a cikin duk wannan sifofi da 'yan bid'a suke jerantowa, abin da suke kira ayatu sifati, dan da ayatu sifati ne wai da kuma ahadisu sifati. Ta cikin duk wannan jere da suke kira sun ciro daga ayatu sifati, ba na ganin suna kawo nuru, ba na ganin suna kawo shi. Amma ai shi babban bajimin nasu dan Taimiyya, ai shi ya tafi akan zahirin aya. Shi ai ya haƙiƙance yanda zahirin nan ya faɗa, Allah shine hasken sammai da ƙasai, hakan ne. Bai yarda da wani tawili ba. Kowa ya ce astaghfirullah, ya ce zai yi wa'ai tawilin, amma kuma haƙiƙar ita kanta ba korariya ce a haƙƙin Allah. Irin duk tawilan da malamai suka yi, ya ce zai iya yiwuwa, amma kuma shi bai ga baiken a ce Allah haske ne ba. To a nan wannan gurungun ɗuma ce, saboda a kira Allah da cewa haske ne, haske hissi ko ka ce haƙiƙi, ba haske ma'anawi ba, to ka rubuta Allahntakar ta Allah. Musamman a yau da aka samu ci gaban ilimai na kimiyya, akwai ilimin da yake magana akan ire-iren waɗannan haƙa'iƙun da waɗannan zawahirun na halittun Allah, ilimin da ake kiransa a yau physics. Ilimin physics a yau shine da alhakin ya bayanin me haƙiƙar haske. Wannan su ma bayanan da masu physics ɗin suka yi, wato ilimin fiziya, Yana da ɗan zurfin gaske, amma in zan ɗan mamuro muku wani abu da nake zaton na fahimta, ta ƙila kuma ku fahimta tare da ni, wato abin da suke ta'arifin haske da shi. Wato waɗannan bayanai kuma daga matsalarmu, in ka tashi a yau za ka yi wasu bayani na wasu zurfafan ma'anoni na science, to harshen Hausa a yau ba shi da waɗannan mustalahatun. Eh to sai mu ari kalmar tartsatsi, sai mu ari kalmar tartsatsi. Abinda suke cewa, wato shi haske ba wani abu ne haske ba, wato tartsatsi ne wanda makamashi yake fidda shi. Tartsatsi ne na makamashi. Shi ko makamashi ba a samun makamashi sai daga madda. Madda. Ai mafi sauƙi mu ari madda ɗin, mu tafi akan madda. To za mu iya cewa sinadari, amma an ka ce sinadari kuma akwai unsur, al'unsur. Unsur shi muka fassarawa da sinadari. To ɗauka ko sinadari ko madda. To sinadari ko abin da za mu kira, suke kira madda, shi yake daga gare shi ake samun energy. Yanzu nan rana da muke ganin tana ta wannan haske, wato ainihin hasken da muke gani na rana, wato yana haifuwa ne ta kan wato horuwa da makamashi wanda Allah ya tanade shi, wanda ainihin wannan makamashin shine ranar a cike, a cunkushe mankas. Wannan makamashin shine yake ta ruruwa, to ruruwarsa sai yake fitar da tartsatsi, wanda wannan tartsatsin shine hasken, shine muke ganin hasken na rana. Amma haƙiƙar rana makamashi ce, makamashi ce, shine ake cewa, suke cewa energy. Makamashi ne da yake ruruwa, yake horuwa, to sai ya fitar da tartsatsi. Wannan tartsatsin shine haske, shine shu'a'i, jam'i ashi'a. Tartsatsi na hasken rana, to shine wato ko mu ce na makamashin rana, to shine hasken rana. To inda duk kaga haske, to tartsatsi ne na makamashi. Ko mafi yawan inda ake samun hasken, ana samun sa ne daga wato makamashi wanda yake mai haifar da zafi. Da haka a mafi yawancin lokaci akwai talazumi tsakanin haske da zafi. Inda duk ka samu haske a mafi yawancin lokuta, to kuma za ka sami zafi. Yanzu kamar ita ranar, yadda take fitar da wannan haske kuma haka take fitar da zafi. Don haka irin yadda hasken nata yake tarar da mu, haka kuma zafin nata yake tarar da mu. To galiban haka shi ita wannan zahira ta haske galiban haka take. Amma akwai 'yan tsirarin maɗosanai na haske wanda ana samun hasken ba ta kan wato makamashin da ya bayi zuwa ga haifar da zafin ba, ana samun sa ta kan chemical kuma, sinadarai da Ubangiji zai haɗa sai kuma su hau sai su haifar da hasken. Yanzu kamar irin hasken wutar yola, kamar hasken wutar yola, kaga ba zafi. To kaga wannan hasken wutar yola bai haifi ta kan ruruwa da zafi ba, ya haifi ne ta kan chemical ne a jikinta. Wasu sinadarai ne wato masu, ya za mu kira su, masu ruwa-ruwa, na ruwa-ruwa, su ne Ubangiji a jikinta ya tanada waɗanda in suka haɗin za su hau wannan hawar tasu sai ya haifar da hasken da muke ganin tana ɓallawa ɓal ɓal ɓal. To ta yaya za a ce Allah haske ne? Allah shi ne mahaliccin haske. Inda duk kaga haske, to Allah shi ne mahaliccinsa. Amma ya fi gaban shi akan kansa ya zama haske. Wannan kwa aya da ire-irenta inda kaji Allah ya saki haske ga kansa, kamar nan da Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ardi, to akwai fuskoki guda biyu ala kalli a gaba da haka. Fuska ta farko, Allahu nuru samawati, wato in mun kira an kira Allah da nuru saboda yana daga sunayen Ubangiji tabaraka ta'ala an-nuru. To me ake nufi da an-nuru a haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala? Ba an-nuru wannan zahira da muke gani ta haske a sassa daga irin maɗosane wanda Allah yake fitar da hasken daga cikinsu, ba ana nufin in kaga ire-iren wannan haske, yanzu kamar wannan haske na rana da muke cikinsa, ba ana nufin Allah ne ba. In ya kira kansa da annur, abin da yake nufi to ɗayan biyu yake nufi. Fuska ta farko a manufar Allah tabaraka ta'ala, wato al-muniru, mai haskakewa, mai haskake bayinsa. Haskake wannan kuma hissan wa ma'ana, da haske hissi, wato irin wannan da ido yake iya cafkarsa, da kuma haske na haƙiƙa ko ɓoyayye wanda idon zuciya yake iya riskarsa. Da haka in Ubangiji ya kira kansa annuru, wato ma'ana haka, wato munirul halqi, sarki mai haskake bayansa. Kuma a wannan ma'anar haske ne mutlaqi wanda bai taƙaita da mumini ko kafiri ko ɗan adam ko mala'ika ko aljama'a. Duk abin da Allah ya halicce shi, Ubangiji tabaraka ta'ala mai haskaka tafarkin wannan abu. Za mu ga wannan abu a nan ayoyin Alƙur'ani inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, wato a irin hujjatayya wacce Annabi Musa yi da Fir'auna. Da Fir'auna yake tambayar Annabi Musa, to ka gaya mana Allah ba kaza ba ne, ba kaza ba ne, ba kaza, to waye Allah naku? Sai Annabi Musa ya bashi amsa, yake cewa Allah yake cewa qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine sarkin da ya ba wa dukkan wani abin halitta halittar tasa, shi ya halicci dukkan wani abin halitta, sannan kuma sun mahada, ya kuma shiryi duk abin da ya halitta din, ya shirye shi ga abin da ya nufa gare shi. A nan ana so a kusanto da ma'anar sun mahada, abin da ake nufi wato kamar shine abin da a yau a harshen masu ta'amuli da kwamfuta ake cewa programming. Ubangiji shine ya halicci komai kuma ya programming ɗinsa daidai da iradarsa, ya tsara komai ya kasance a irin yadda yake so, daidai da yadda yake so, kuma a lokacin da yake so. Programming kenan. Haka duk abin da kaga Allah ya halicce shi, ba kurin halittar sa ya jefar da shi sasakai ba, a'a, bayan ya halicce shi kuma sun mahada, ya shiryar da shi zuwa ga abin da yake nufi da shi a halittarsa da yake. Da haka komai kullum muyassarun lima khuliqa. Duk abin da ka gani Allah ya halitta, abin huwacewa ne, abin horewa ne ga abin da Allah ya halicci abin dan ya gangara gare shi. Yanzu kowane ɗaya daga gare mu, kamar da hadisi na ma'aikin Allah wanda duk muna karanta arba'una hadisan, tun kafin mu bayyana a wannan sararin, tun muna cikin cukkunan iyayenmu, Ubangiji yake turo mala'ikan da zai Rubuce komai a gama programming ɗinka kafin a haifo ka, sai an gama maka programming. Akwai mala'ikan da shine programmer ɗin wanda Allah yake turowa kana cikin uwa, ake turowa a zayyana duk abin da za ka yi shi in ka fito a sararin rayuwa, abin da za ka yi shi daga farkon numfashinka har zuwa numfashinka na ƙarshe. Ba wani motsi da za ka yi face yana rubuce, ba wani kawaici da za ka yi face yana rubuce. To kaga hada ke Allah shi ya tsara maka wannan. To ba kai ba, yanda kake haka ƙwaro yake, yanda ɗan adam yake a tsare ɗin nan, komai duk motsin da zai yi daman can a azal Allah ya san za ka yi wannan motsin, ya nufe ka da za ka yi shi a daidai lokacin da ya rubuta za ka yi shi. In lokacin ya yi kuma ba ka da zaɓi illa ka yi wannan abin da ya rubuta maka tun azal cewa za ka yi shi. Yanzu duk motsin nan da nake, in juya nan in juya, tun azal Allah ya san zan yi haka. Kuma tun azal Allah ya nufe ni da cewa a daidai wannan lokacin zai nufe ni da ni haka. Yanda muke ɗin nan, tsutsa ma haka ya tsara mata. Duk wani motsin da take yi tun a azal sai da ya nufi za ta yi, kuma yana sane da za ta yi a daidai lokacin da ya tsara za ta yi. Haka sauran halittu. To shine yake cewa rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hadi. Kuma wannan suratul Taha yake nan aya ta 50. Muka komo suratul Ala za mu gani aya ta 2 da aya ta 3 inda Allah yake faɗa alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahadi. Shine sarkin da ya halicci dukkan abin halitta kuma ya daidaita halittarsa. Fasawwa, ya daidaita halittarsa, duk abin da Allah halitta cif yake, ba makusa. Shine a wata ayar yake cewa ma tare fi khalqir rahmani min tafawut. To shine a nan kuma ya sake faɗar wannan haƙiƙar da wannan salon yake cewa fasawwi, wato ba tafawut, ba tawaya a cikin aikin Allah. Duk aikin Allah a bisa kamala yake yin sa. Wannan kuma shine ma'anar abin da arifin ya faɗa yake cewa laysa fil imkani abda'a mimma kana, ko abda'u mimma kana. Laysa fil imkani abda'u mimma kana. Amma bari na ba ku wasa ne akan abin da arifin yake faɗa. Yana cewa duk abin da Allah ya yi, ya yi iya gwanintar da iyakar ƙarshen gwaninta kenan a cikin wannan abu. Ba zai yiwu a ce Allah zai iya yin abin da wata gwanintar da tafi wannan da yi abin. To ga asamin nan, haka ne ko kuwa?
إن الله على كل شيء قدير.
Hmm?
إن الله على كل شيء.
Me kenan? Me gaban ayar da ka jawo mana da matsalar da muke magana? Kai kana cewa fil imkani kenan, wato abda abin ma kana. Hujjarka kuma inna Allah ala kulli shay'in qadir. To shi kuma hujjarsa in ka kawo ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, sai ya jawo ka ma tare fi khalqir Rahman min tafawut. Alqur'ani ka ja, shi ma alqur'ani ya jawo. Zaka me mafita? Hmm? A wajen wannan arifin mustahili ne. A wajensa mustahili ne. To ni wa yake cantawa ana can arifin? In tawa kankan ba kake nema, ni abin da zan ce muku a nan, i a'a. Zan ce maka abin da arifin ya faɗa haka ne, laysa fil imkani abda mimma kana. Idan muka dubi Ubangiji tabaraka ta'ala, muka dubi cewa gwani ne, ba ai a koda yaushe gwani ne.
Haka kuma a cikin komai gwanin ne. Kuma kamar da yake faɗa, matare fi khalqir rahmani min tafawuti. Idan ka ce ya ƙera wani abu, ka ce zai iya ƙera shi a fiye da yadda ya ƙera shi, to ka ce waccan ƙirar da ya ashe bai yi gwaninta a cikin ta ba kenan. Da ka ce ya ƙera wannan abin da ya ƙera ba da gwaninta ba kenan. In kuma ka ce haka, mai ka ce kenan? Ka danganta masa tawaya. Zai iya mashi'ar da za kuma ta nuna cewa shi ba gwanin ba ne? Yanzu zai yi mashi'ar da in ka ɗauko mashi'a, Ubangiji madawamin sarki ne. Yanzu Ubangiji zai yi mashi'ar shi ma ya rasar da kansa? To don haka ne ce, i maganarsa haka take, amma kuma a'a, shi ya faɗa haka saboda kallon mahalicci. Ni kuma zan iya cewa a'a in na kalli abin halitta. Zan iya cewa fil imkani abda'u min maka. Allah zai iya ƙera abin da ya ƙera a mafi gwaninta da yadda ya ƙera shi. Ba ta kan duban shi gwani na gwanayen barakul izzat tabaraka ta'ala, ta kan duban shi abin da ya halitta din. Idan mun ce Allah zai iya ƙera abu a gwanintar da tafi wacce ya ƙera shi a kanta, kasancewarsa gwani na gwanaye mai gwaninta ta ƙarshe, babu talazumi tsakanin wannan da ya zama kuma dole in zai yi aiki dole yi shi a bisa wannan gwaninta ta ƙarshe. In ya ga dama zai iya yin abin ba a matakin gwaninta ta ƙarshe ba, saboda hakan ya ga dama, kuma wannan bai yi suka akan gwanintarsa ba, a yana nan da gwanintar tasa, amma haka ya so ya yi abin da ya ɗin ba tare da ya ƙera shi akan ƙurewar matakin gwanintarsa ba, saboda haka ya so. Tawaya kuma a nan ba gare shi tawaya take ba, a shi abin da aka halitta ɗin shi ne tawayayye, ba shi mahalicin ne tawayayye ba, abin da ya halittan shi ne tawayayye, kuma ya zama tawayayye saboda ya ga damar ya yi shi a tawayayye, da ya zama tawayayye, amma shi yana nan cikakken gwani. To da in ka ɗauko wannan za ka iya cewa i'a. To shi ne yake cewa allazi khalaqa fasawwi, ya daidaita halittar komai. Wallazi qaddara fahade, shine sarkin da in ka ga dama nan kaddara bayan ya halicci abin kuma ya gwargwada shi da miƙidari, kuma shine hakikar ma'ana wallazi qaddara fahada. Duk abin da Allah halicce shi to ya sanya masa miƙidari. Shi Ubangiji tabaraka ta'ala shine ba shi da miƙidari, amma duk abin da Allah ya halicce shi yana da miƙidari. Bi miƙidari, duk abin da Allah ya halitta yana da miƙidari. Ba fahimtar da wasu suka yi wa ayar suke kamar matsalar nan ta zancen wato ƙoƙarin takuri auren mace fiye da ɗaya ma an kawo wannan ayar an ce ai Allah ya ce kullu shay indahu bi miqdari, komai akwai gwargwadon da Allah ya halicce shi. Dan haka wato irin ruwa da Allah ya tanada a duniya ya sanya masa gwargwado, abinci wanda ɗan adam zai ci rayu a bayan duniya ya sanya masa gwargwado. To don haka wai in mutane a fahimtar wanda yake kafa hujja da ayar, a fahimtarsa, don haka kenan idan mutane suka yi yawa suka fi ƙarfin gwargwadon abin da Allah ya tanadar musu na rayuwar, To halaka ce za ta faru. To ya mance su mutane ai ba su suke halittar kansu. Shi wanda ya sa gwargwadon shi ya halicce su, kuma shi ya fi kowa sanin gwargwadon abin da ya tanada ɗin. Daga in har kaga ya bari an hayayyafa, ya fi kowa sanin gwargwadon ruwa da ya aje a bayan ƙasar, ya fi kowa sanin gwargwadon abincin da ya aje a bayan ƙasar. In har ya fito da su sararin rayuwar, to ya san ya tanadan musu miƙidarin abin da za su ci ko su sha. Da mutane su ne da alhakin halittar kansu, da wannan istidlali ya zama daidai, amma ba su suke halittar kansu ba. Wanda ya halicci abubuwan da rayuwar ya jingina su, ya ta'allaka ta da su, wanda kuma ya yi su bisa wani gwargwado, to kuma shi yake halittar bayansa. Da ka gama wato a ƙarshe wata bakuwa ce babba za ta haifu a cikin irin wannan fassara. Saboda mai wannan fassara in ya fassarta wannan aya da wannan fassarar, wato kenan za a samu me za mu ce kenan a tare da Ubangiji? Ya zama Ubangiji ya halicci bayi ya bari bayi su yawa a bayan ƙasa, yawan da ya fi ƙarfin abin da ya tanadar musu na rayuwa. Me za mu kira wannan ke? To a umumi mu kira shi gajiyawa. Ina gwaninta a cikin wannan? Yana sanar da kowa, yana sanar da komai. Wallazi qaddara fahada, sarkin da bayan ya halicci komai ya kuma daidaita halittar komai, sannan kuma ya iyakance wa duk abin da ya halitta, ya shata shi akan wani miƙidari wanda shi ya san shi. Kuma fahada, sannan kuma ya shirya wa duk abin da ya halitta, ya tsara wa duk abin da ya halitta, ya shirye shi ga abin da ya tanada gare shi tun a azal. Don haka wannan zai iya zama ma'anar annur, wato almuniru, sarkin da yake haskake wa bayansa, yake haskaka musu tafarkin abin da ya shata musu a sararin samuwa da ya samar da su. Wato an ce annur ya zama almuniru ake yi. Amin. Amin. Kuma za mu ga wato wannan tarabuɗi tsakanin hidaya da nuri a mafi yawancin ayoyin da Allah ya ambaci haske. Za mu ga a mafi yawancinsu, in ka ɗauko Alƙur'ani, mafi yawancin ayoyin da ambatan haske zo a cikinsu, da za mu ƙididdige su mu lissafe adadin ayoyin, za ka samu wajen kashi 90 cikin 100 na ayoyin da Allah ya ambaci haske a cikinsu, bai ambaci haske a gurin kurin ba. Za ka ga dab da ambatan hasken kuma ya kawo hidaya ya raba. Na ba ku misalai. Yanzu a yi ta kanta wannan ayar da muke magana a kanta, Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun. Kai matsallake nurun ala nurin, sai ya ce me kuma? Ya hadillahu bi nurihi li nurihi man yasha. Kaga bai kammala magana akan haske ba sai da ya kawo hidaya. Ya hadillahu li nurihi man yasha. Haka nan muka komo cikin wata ayar inda Allah yake cewa Allahu, shi ma dai a Bakara ne, waccan kuma a Suratul Nur. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh zulumati ila an-nur. Kaga wannan aya ta 257 Allah ya kawo haka ko? Yukhrijuhum minadh zulumati ila an-nur. To tsallake ka tafi aya ta 258. Ya ambaci nuru a aya ta 257. To in muka tafi aya ta 258, zaka ji inda kuma yake cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi. Tsallake nan ma ka tafi, fa buhita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin. Ka gani a wannan ayar ya ambaci nuru, A mai biye da ita ya ambaci hidaya. Haka in muka sake ɗauko ayar da take cikin suratul ma'ida, aya ta 15 da aya ta 16, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Me ya biyanta da shi a aya ta 16? Yahdillahu bihi man yasha, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Har wayo da ya sake ambatan hasken dai, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi, sai ya sake kawo hidaya, sai ya ce wa yahdihim ila siratin mustaqim. An muka koma la'arafu kuma, aya ta 157, a nan Allah ya ambaci haske. In muka shiga aya ta 158, za mu ga a nan kuma Allah ya ambaci hidaya. والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. آية 157 kenan al-A'raf. To in muka shiga cikin aya ta 158 kuma, sai mu ji inda Allah yake cewa wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Dan muka tafi suratul Tauba, aya ta 32, inda Allah ambaci nuru, za mu ji yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allah illa an yutimma nurahu walau kariha kafirun. Aya da take biye da ita, aya ta 33, za mu ji kuma sai Allah yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Kwatankwacin ta kuma da ta zo a cikin suratul Sajda, nan ma za mu ji inda Allah ya faɗa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu atahu ko walau kariha kafirun. Sai kuma ya ɗaba aya ta 9, sai ke cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq zuwa ƙarshe. In muka tafi suratul Ibrahima, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. To kaga shi ma aya ta 1 kenan. To in muka tafi muka tafi muka tafi har zuwa kan aya ta 4, sai mu cimma hidaya kuma wa yahdi man yasha'u wa huwa al-azizul Hakim. Haka muka tafi suratul Zumar ko Zumar, afaman sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbih, aya ta 22. Dan muka je aya ta 23, za mu ji kuma inda Allah yake cewa zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Haka dai in ka ba alqur'ani, wannan haƙiƙa da na faɗa ta za ku tara. Mafi yawa inda Allah ya ambaci haske, ba fa za a je ko ina ba sai ya kawo shari'a kuma ya tona. Inda duk ya ambaci haske, sai kuma ya kawo mata shari'a ya haɗa su. Da haka me Allah yake nuna mana? Da haske da shari'a tagwai ne. In ya ambaci haske, shari'a yake yi. Da haka kenan Allahu nuru samawati wal ardi, wallahu, wato ana nufin Allahu muniru samawati wal ardi, kuma abin nufi Allahu hadis samawati wal ardi wa man fihinna wa man fawqahunna wa man bainahunna wa man tahtahunna. Shine za mu komo kan waccan aya, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Munawwirul khalqi kenan, ko kace munirul khalqi, saboda akwai bambanci tsakanin muniru da kuma munawwiru, da bambanci tsakanin muniru da munawwiru. Yanzu mun gama dan ta'aliki akan fassara nuru, sunansa ko sifarsa an-nuru da muniru. To fuskar ta biyu shine wato ya zama ya ambaci nuru amma munawwiru yake ne. Menene munawwiru? Munawwiru alladhi nawwara nura, ai ismul fa'ili ne shi munawwiru, daga fi'ilin nawwara yunawwiru, fa huwa munawwirun. Kaga in ka ce munawwiru, wato alladhi nawwara nura kenan.
Shine munawwir, wato mahaliccin haske. Waccan mai haskakewa muniru kenan, munawwir kuma mahaliccin haske. Inda duk kaga hasken to shine mahaliccinsa. Waccan kuma inda duk kaga wani abu ya haskaka to shi ya haskaka shi. Wannan kuma munawwiru inda duk kaga haske to shine mahaliccinsa, mahaliccin haske, alladhi nawwara nura. Kuma ita kanta wannan ayar ma alhamdulillah sai muka dubga sa'a. Sai na Ubay ibn Ka'ab a qira'arsa shi yanda yake karanta ayar ba Allahu nuru samawati wal ardi ba. Qira'ar sayyidina Ubay ibn Ka'ab Allahu nawwara samawati wal ardi. Allahu nawwara samawati wal ardi shine qira'ar sayyidina Ubay. To in kuma ya zama Allahu nawwara samawati wal arda, to in zaka tsago ismul fa'ili daga nawwara to shine munawwir. Zaka tunda Allahu shine allazi nawwara samawati wal arda, to ashe Allahu munawwirus samawati wal ardi. Amin. Amin. Sai ya takaitacciyar dajiya wacce na faro da ita to na cika sa da ita. Shin shi Allah ɗin zai iya yiwuwa shi ɗin ya zama haske? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Mustahili ne Allah ya zama haske. Saboda dai ma'anar haske dai a ilmance a yau shine ɗan mamuran da na fara muku da shi. Tartsatsi ne wanda wato horuwar makamashi yake haifar da shi. To ta yaya ko za a ce Allah ya zama haka? Kaga shi kansa hasken wato ba shine asali ba, akwai wani abu wanda shine asalin hasken, wanda shine horuwar makamashi. To kaga ita kanta horuwar ita ce asalin hasken. To ita kuma horuwar asalinta makamashin. To ci makamashin daga ina yake shi kuma? Shi kuma Allah ya halicci shi. Ya halicci makamashin, ya halicci horuwar tasa, kuma ya halicci tartsatsin da wannan horuwar ta makamashin take haifarwa, wacce ita ake kira haske. Ka je ka tambayi malaman physics. Wannan bayanin shi za su yi maka shi a mafi dukka da yadda na kawo maka shi. Da haka ba ta yadda za a yi a bisa ma'anar haske Allah ya zama haske, sai dai ya zama mahaliccin haske. Kuma shi ne abinda wani nassin na ayar Alƙur'ani ya faɗa. Da haka ita wannan aya ba za mu tsaya kurin a kanta mu ce Allahu nuru samawati, da haka mu ce Allah hakikatan haske ne ba. Dan akwai inda Allah ya yi bayanin cewa shi ba haske ba ne, shi mahaliccin haske ne. Inda duk haske yake shi ne mahaliccinsa. Suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda waja'ala adh-dhulumati wan Nura. Waja'ala adh-dhulumati wan nura. Wato sarki, wato yabo, dukkan yabo ya tabbata ga sarkin da ya halicci sammai da ƙasai kuma ya halicci dubbai da haskake haskake. Ja'ala, khalaqa, waja'ala zulumati wan nura. Ma'ana ja'ala wannan khalaqan dai ita ce aka launanta. Maimakon ya sake cewa wa khalaqa zulumati wan nura, bai gwaninta ba in ya ce haka, ya sake maimaita kalma. Shi ko ya ce bilisanin arabiyyin, ba kurin arabiyyin ba, kuma mubinin, wanda aka yi gwaninta a ciki. Da aka saboda gwaninta ne bai sake cewa wa khalaqa zulumati wan nura ba, sai ya ce waja'ala zulumati wan nura. Duk yanda ka kai ma ba yanda za ka iya fassarta ja'alan sai dai ka ce khalaqa. To in ka ce ya sanya haska dubbannai, A samman da ƙasan, duk inda kaga duhu ko a sama ko a ƙasa, shine ya sanya shi. Ya sanya kuma haske a saman ko a ƙasa, inda duk kaga haske a sama ko a ƙasa ya sanya. To me kake nufi da ya sanya shi? Ya sanya shi ƙaƙa. Wani can daban ya halicci hasken, shi kuma ya ɗauko hasken da waninsa ya halitta ya sa shi a sama ko a ƙasa? Haka bayan da za a kai ya gujewa wannan ja'alan dai tana nan halaka ce. Eh, waje ala zulumati wan Nura, ya halicci duhunnai da kuma haske haske a sama ko a ƙasa. To kaga wannan aya kuma ta sarraha ƙarar cewa duk inda haske yake Allah ne ya halicce shi, kamar duk inda duhu yake Allah ne ya halicce shi. Kuma wannan ta fito mana da wata haƙiƙa. Wato akwai wani wahami da yake yawo a cikin hankulan mutane, sai a dinga ɗaukan cewa duhu rashi ne. Duhu ba rashi ba ne, shi ma samamme ne, shi ma ba rashi ba ne, shi ma zaman kansa yake. Shi ya halicci haske, ya halicci duhu. Shi ne abin da ayat ta faɗa. Ya halicci duhunnai kuma ya halicci haske. Waje ala zulumati wan Nura. Da kaga kenan ashe shi ma duhu makhluqi, ba rashi ba ne. In ka ce rashi, rashi ai babu kenan. To babu kuwa ya ta zama halittacciya? Ya babu za ta zama halittacciya? Ai babu ce. Babu ba za ta zama halitta. Babu ba halitta ba ce, kishiyar halitta ce ita. Rashin halittar shine babu. Da haka in an halicci abu ba zai zama babu shi ba, in kuma babu abu ba zai zama an halicce shi ba. Abin da yake babu shine wanda ba a halitta ba, kuma wanda ba a halitta ba shine babu. Amin. To wannan za mu yi isuwa da ita in ba mu tafi zuwa ga nau'anta ma'anonin shi hasken ba, tunda yanzu wannan kusan mun fi ba da ƙarfi akan ma'anar haske, wato haske na zahiri. To akwai haske kuma na ma'ana, wanda in akan layin haske ne na ma'ana, ba haske mahasusi ba, annurul ma'anawi ba annurul mahsus ba. To shi ma in ka ga dama sai in baka magana da harshen hakika da tantancewa ba, to sai ka saki hasken akan Ubangiji tabaraka ta'ala. An kuma za ka yi magana da harshen hakika, ko da shi na ma'anan ba zai yi ka iya sakinsa ga Ubangiji tabaraka ta'ala ba. Hatta na ma'anan sai dai zama halittinsa, amma ba ya zama hakikarsa ba. Amin. Sai dai in za ka bayyana shi da wata ma'anar wacce daga ɗan abin da za mu iya mamura, wanda Shehu na Hujjatul Islami Abu Hamidin Al-Ghazali ya fassarta nurun da shi, Allahu nuru samawati wal ardi, wato ya ce ma'anar haske shi a wajensa wato az-zuhur, bayyana, bayyana. Inda duk haske yake to bayyana tana. Inda duk haske yake to bayyana tana. Haske a kodayaushe gusar da ɓuya yake. In haske ya bayyana babu sauran ɓuya. In kaga an ɓuya to babu haske. To don haka shi ya fassara haske da cewa abin da yake haƙiƙar ma'anar haske shine bayyana. To don haka shi sai ya mayar da ma'anar annuru da wato bayyanannen sarki, wato azzahiru kenan. Sarkin da shi akan kansa yake bayyananne, kuma sarkin da da shi ne waninsa ya bayyana. Az-zahir fi nafsihi wal zahiru bihi ghayruhu. Sarkin da shi akan kansa yake a bayyane, kuma sarkin da da shi ne waninsa ya zama bayyananne. Da abin da ya bayyana bai bayyana ba sai da mahalicci tabaraka ta'ala.
To shehuna Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali ya fassata nuru a haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala da wannan ma'ana, wacce ma'ana ce ingantacciya. Ubangiji tabaraka ta'ala bayyanannen sarki ne, ko da ku ba ma jinsa ba ma ganinsa, in ba ma jinsa ba ma ganinsa, ga mu da ya aikata, ga mu da ya kera. Mu kalli kan mutum da mun san ba mu kai kanmu ba, mun kuma san abu baya yin kansa kuma babu ba ta yin wata babu, to dole akwai samamman da shi ya samar da samammu. To waye wannan samamman da ya samar da samammu? Rabbul izzati tabaraka ta'ala. Da haka ko da ya faku gabar riskar mu, to amma bayyananne ne a cikin bayinsa.
وقد سماه الله تعالى في القرآن في غير هذا الموضع نورا وسراجا منيرا.
To kafin mu ci gaba a yau ne dai kamar da na faɗa, insha Allah kuma kammala wannan karatu mai albarka, ina roƙon yan uwa a ɗan daure a zauna addu'o'in da za mu yi ga ita mahaifiyar tamu, wacce a wannan wata saura kwana 2 ta cika shekara 2 da wafati, amma saboda a samu kaurin addu'a da kuma albarkacin ranar, muka jawo addu'ar muka komo da ita maimakon Lahadi ta kama, muka komo da ita wannan rana mai albarka ta Juma'a, kuma musamman ma a ranar da Allah ya karɓe ta kenan, a ranar Juma'a Allah ya karɓe ta. Da haka ina daɗa jaddada sanarwa ga 'yan uwa, in muka kai ga dasa ayar karatu insha Allah za mu kuma buɗe, za a raba wato nuskoyi na Alƙur'ani da na Dalailul Khairati, za mu yi abin da ya sauka na addu'o'i gare ta, a tare da ita kuma ita yayarmu babbar ƴarta wacce ta rigaye ta a yau, ita kuma take cika shekara 18 da wafati. Kuma ina riskarwa da ɗaya yayar tamu, ƙanwar ita yaya Hajaru, wato yaya Habashiya, wacce ta yi shahada a yayin haihuwa, wacce ita kuma ina jin yanzu ta ba wa shekara 30 baya da rasuwa ita. 40? To shekara 40 ita, ta shekara ta 40 da rasuwa yanzu. To, da kuma sauran yayyan namu dai ga su nan, su yaya Fatahalla, su yaya Bazalla da sauran yayyan da ƙanne ma waɗanda duk suka gabata, ina riskar da su cikin wannan addu'a. Allah ya sabunta rahama gare su. Allah kuma ya sa suna a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Haka kuma ina amfani da damar ayya, sai dai gobe tunda lokacin ya cika ma sai dai mu أمانا من الأهوال يا خير عالم،
لي سؤالي يا طبيبي وهاتم،
أجرني من النيران يا خير عالم،
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما
إذا أمره انشق. Wasu sai su tafi can da na cikin masallaci da na آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة رجال الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلح ذات بيننا.
In dai ba mai uzuri ba, to Allah ka daina.
Bismillah.
An yi izini wanda
Wanda duk aka ba shi sai a fara.
Sai a karanta.
Wanda kuma ba su shigo hannunsa ba sai a ta Suratul Ikhlas.
An raba Alƙur'ani da Dalailul Khairati, an yi izini a fara karantawa. Wanda Alƙur'ani ne da la'ilin bai ƙaraso gurinsa ba, sai ya dinga karanta Kul huwallahu har a kammala.
Sai da yayi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 لا إله محمد رسول الله. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. عليه وسلم. أشهد أن لا عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. العظيم، أستغفر الله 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 العظيم، أستغفر الله
العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوقة
والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة
وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوقة والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوقة
والياقوتة الموضوعة بالإيمان والحكمة
وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على
سيدنا محمد السابق الخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالعد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وسلم تسليما مثل ذلك.
Ubangiji, gaba ɗayan abin da muka karanta na daga littafinka da salatocin ma'aikinka da kuma nau'o'in zikirai da muka gabatar da gaba ɗayan ayyuka na taƙarrubi zuwa gare ka wanda masoya suka yi suka sadaukantar, Ubangiji, gaba ɗaya muna tattarawa, muna dunkule su, muna roƙonka ka sa su a mizanin Sayyidina Rasulullahi. Kuma albarkar Sayyidina Rasulullahi, muna roƙon ka kwaranyo da wannan lada zuwa ga mizanin wannan nagartacciyar salihar baiwa taka, wannan mahaifiya tamu, da ita da dukkan waɗanda suka gabace mu na yayye da ƙanni, bil akhassi yayarmu Hajiya Hajaru da yayarmu Hajiya Habashiya, kuma yayarmu Fatullahi da ɗan uwana, ƙanina, shaƙiƙina, al'imamu shahidul masmu Ali Khawwas. Muna sa su gaba ɗaya a cikin wannan kwaraka ta Sayyidina Rasulullahi. Ubangiji, ka riskar da su da ayarin Sayyidina Rasulullahi. Allah ka sanya su 'yan sahun gaba a cikin fadar Sayyidina Rasulullahi. Allah ka sanya su da cikin shahidai, da cikin siddiƙai, da cikin muƙarrabai, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Rabbi irham walidayya kama rabbayani saghira. واغفر اللهم لأخي واغفر لسائر شهدائنا وارحمهم واجعل الجنة الفردوس مثواهم ومثوانا. لهم وإيانا مولانا من عبادك الصالحين ومن الراضين المرضين من الصديقين ومن رفقاء المرسلين في مقعد صدق عند مليك مقتدر مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Kuma a sahun farko, wanda ko na faɗa ko ban faɗa ba, wanda duka arzikinsa muke ci, Maulana Amirul Jaish. Muna roƙon Allah ka sabunta rahama gare shi, da shi da su ka ƙara musu kusanci, ka ba su karamar lahira, ka sanya su ‘yan gaban goshi a wajen ma'aikinka, ka sanya su da cikin as-sabiquna as-sabiquna waɗanda kake cewa ula'ikal muqarrabuna. Allah ka sanya su daga ciki, alfarmar shugaba. Kuma har yau ina daɗa riskarwa shahidan da muka rasa su a cikin wannan shekara, tun da kan shahidanmu na Ƙauran Namoda, shahidan Fitiya, zuwa kan shahidanmu na wannan gari waɗanda muka rasa su na Ashabul Kahfi, da sauran 'yan uwa da masoya waɗanda duka muka rasa su a wannan zango, musamman mahaifiyar ɗalibin wannan makaranta da a jiya muka yi jana'izar ta, mahaifiyar su Muniru, duka ina riskarwa a ciki, Allah ya gafarta musu. Akwai takwarana na Tofa da ake shaida mun cewa kakarsa Allah ya mata rasuwa, a yanzu ya tafi saboda halartar jana'izar ta. To ita ma muna riskar da ita, Allah ya riskar da ita, Allah ya gafarta musu baki ɗaya, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. سر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة يا عباد الله.
الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر
لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. كاملا وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم يا من ذكره شرف للذاكرين ويا من شكره واشغل قلوبنا بذكرك عن كل ذكر، وألسنتنا بشكرك عن كل شكر، وجوارحنا بطاعتك عن كل طاعة. فإن قدرت لنا فراغا من شغل فاجعله فراغ سلامة، لا تدركنا فيه تبعة ولا تلحقنا فيه سأمة، حتى ينصرف عنا كتاب السيئات بصحيفة خالية من ذكر سيئاتنا، ويتولى كتاب الحسنات عنا مسرورين بما كتبوا من حسناتنا. وإذا انقضت أيام حياتنا وتصرمت مدد أعمارنا واستحضرتنا دعوتك التي لا بد منها ومن إجابتها، فصل على سيدنا محمد وآله، واجعل ختام ما تحصي علينا كتبة أعمالنا توبة مقبولة، لا توقفنا بعدها على ذنب اقترفناه ولا معصية اقترفناها، ولا تكشف عنا سترا سترته على رؤوس الأشهاد، ولا تكشف عنا سترا سترته على رؤوس الأشهاد، ولا تكشف عنا سترا سترته على رؤوس الأشهاد يوم تبلو أخبار عبادك، إنك رحيم لمن دعاك ومستجيب لمن ناداك. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله.
Daga cikin ragowar iyayenmu kuma musamman daga can mahaifarta ita baba garin Getso, akwai sarkin malaman Getso, shi Malam Khalilu. Za mu saurari addu'a shi ma daga bakinsa mai albarka. Allah ya amsa.
Iyakar take. Iyakar take.
Salati goma goma ga annabi. A yi salati goma ga annabi.
A karanci ƙulhuwar lahu uku ga wannan sayyidatina baba da ita da 'ya'yanta, da kuma shugabanmu abun koyinmu Maulana Sheikh Amir Jeshi radiyallahu anhu. A karanta musu ƙulhuwar lahu uku. Allah ya jaddada rahama gare su.
Qul huwallahu.
Kuma a karanta falaki da nasi ga Maulana wannan da yake a zaune, halifa shehin mu, abu koyin mu, Amiru Jeshi. A karanta masa falaki da nasi, Allah ya kare shi, Allah ya daɗa masa karama irin wacce ya bashi sanda masu makirci suka zo da makircin su. Wannan karama ita ce ta kawo shi zuwa wannan matsayi, yanzu ya zama shi ne halifai Maulana Amiru Jeshi. Allah ya taimaka masa, Allah ya ba shi, Allah ya riƙa masa, Allah ya masa jagora, Allah ya iya masa, Allah ya isan masa, Allah ya daɗa masa maganin su.
Falaki da nasi.
Albarkacin tawassulin da muke yi da shugaban halitta, Ubangiji ka karɓi wannan addu'a. Albarkacin girman da Alƙur'ani yake da shi, albarkacin wannan wata, albarkacin azumin da yake a bakunan, albarkacin taron da muka yi, muka taru saboda Allah. Allah ka karɓi wannan bawanka, wannan shugaba namu, wannan shugaba namu, Allah ka iya masa da duk abin da yake duniya da lahira. Ya rahmatu ya arhamar rahimin rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Amin.
آمين. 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 آمين.
Girma da sabuwa.
آمين. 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 آمين.
Bai ƙara so Malam Bukhari ko Makwarari.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin.
اللهم اجعل هذه الإخلاصات والصلوات والتهليلات والاستغفارات والتحميدات والتمجيدات والتقديسات فداء اللهم ولنا من النار بجاه النبي المختار وآله الأطهار وأصحابه الأبرار والمهاجرين والأنصار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Majiyatan kuma Allah ka ba su lafiya, mu kuma Allah ka inganta ta mu lafiya, hususan Malam Kabiru muƙaddamin Shirumawa yana kwance ba shi da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Malam Sammani ladanin wannan makaranta ta Ashifa shi ma yana kwance ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Alfarma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad safinati najati wa bihi jud wa ala alihi wa sahbihi sallim. Allah kuma ya saka wa ‘yan uwa baki ɗaya da suka halarta na kusa da na nesa, waɗanda duk suka gabatar da addu'o'i da ayyuka na taƙarrubi ga Ubangiji, suka bayar da ladan ga bawa, Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka yi musu tukuici da gidan aljanna, da mu da su duka Allah ka ba mu masu yi mana alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sirrin Fatiha.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani Shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. A bani sabida shugaba Annabi Muhammadu.